Hadda ba tare da tilawa ba, ba shi da wani alsharri ne. Sai ku kiyaye wannan, domin malam salaf karantar da Alqur'ani irin yadda kake ganin yau garda, manufarsu kawai su haddace, da dama ba su muhimmanci game da tajwidi. Idan har ba za ka Alqur'ani da tajwidi ba, to tun farko gaskiya kar, domin babu wani lokacin da kake shi Alqur'ani ba tare da tajwidi ba, to zunubi kake aikatawa. Suka ce man lam yujidul qur'ana fa huwa zimun. Ibn al-Jazari, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Haka ku kiyaye jama'a, ba tarin hadda ba, iya karatu. Idan aka samu wanda ya iya birabil falaki da birabin nasi bayan Fatiha, ya fi wannan Alaramma wanda ya haddace shi yana rubuta shi amma baya iya fitar da haruffa daidai, baya iya tabbaka hukunce-hukuncen ahkamun nunis sakina da ahkamun tanwin da makamantan waɗannan hukunce-hukunce a aikace. Haka kuma wanda ya san ƙa'idojin tajwidi a ƙa'idance amma baya iya aikata su a aikace, shi ma babu alheri tattare da shi. Shi yasa malamai da kuke buɗe makarantu na hadda Alƙur'ani, ya daina zama cewa mafi muhimmancin al'amari a wurinku shine kawai a haddace. A'a, a yi ƙoƙari a haddace amma a bisa sunna, domin da dama makarantun hadda Alƙur'ani ba sa kula da ƙa'idar yaya ne ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa. Abin da ya dame su, yaya Jabiru yake yi, yaya Sudaisi yake yi, yaya Shuraim yake yi, yaya wane da wane yake yi. Subhanallah, sun manta da fiyayyen halitta wanda Allah ya turo shi da Alƙur'ani din. Sun manta da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da Alƙur'ani, yake cewa sanuqri'uka falatansa, za mu karantar da kai Alƙur'ani karantar wadda ba za ka manta abin da muke karantar da kai ba illa ma sha Allah. Sun manta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la ta'jal bihi lisanaka li la tuharrik bihi lisanak ta'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayanahu. Waɗannan ayoyin da makamantansu duk sun sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. A nuna maka shi kanshi sai da ya koya, sai da ya bi a hankali, sai da ya bi tsarin da aka tsara mishi. Na haka duk wani malami da yake da makarantar karantar da Alƙur'ani ya manta da Sudaisi, ya manta da Huzaifi, ya manta da Shuraim, ya manta da Abdulbasit, ya manta da duk waɗannan gaba ɗaya, saboda dukkansu in ka je za ka ga cewa ƙarshe akwai wasu mukhalafat da suke waɗanda sun saba ma sunna. Amma ya je nazari yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake karatun Alƙur'ani. Lallai wannan shine abin da yake wajibi kadai, duk wani abu sabanin shi to wallahi bata wa kai lokaci ne. Babu shakka wannan kuma yana buƙatar sai an koma cikin littafan hadisai ana duba yaya ne malamai suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yake karatu, a ina yake tsayawa, a ina yake tashi, yaya yake jan madda, yaya yake fitar da harafi kaza. Duka malamai sun ruwaito. An samu jigajigan manya-manyan malamai irin su al-Imamu Abu Amr Dani, irin su Ibn al-Jazari, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, dukkaninsu waɗannan manya-manyan malamai ne na kira'a, waɗanda kuma inayarsu ita ce yaya Annabi yayi, yaya aka samo daga malaman farko. To wajibi ne a tsaya a yi nazarin waɗannan abubuwa, ba wai Alkur'ani kawai a ɗauke shi kawai a'a saboda an samu wasu 'yan zamani sun karanta shi a kaset, suna haɗa aya da aya, yana haɗa aya 8, yana yin aya 30 ba numfashi, saboda haka yana burge 'yan matan anguwa, kai ma sai ka zo ka ce za ka ɗauki muryar shi. Wallahi wajibi ne sai an koma an koyi yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake. Allah madaukakin sarki ya taimaka.